Littafi Ƙanin Mahaifina, kashi na huɗu. Marubuciya Rahama A. Muhammad. Makaranci mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To kamar kullum, yau ma daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Ƙanin Mahaifina, wadda ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku nake karanto muku shi. A littafi da ya gabata dai, wato littafi na uku, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Za mu ɗora daga nan wajen. Inda yaro ya shigo ya yi magana, muka kalli juna. Ki ce tare da saurayinki kike mana, shine wai kika bar shi a waje. Na yi sauri na ce mata, wallahi wallahi ni kaɗai ne, ban san waye ba. Na dubi yaron na ce, ka je ka ce babu wadda ta shigo gidan nan. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, littafi na uku, inda muka kwana kenan. Halin yanzu kuma za mu ɗora daga nan wajen. Inda kuma yake ce godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na shigo littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu. Wanda tsira da aminci, ko zan iya ce su ƙara tabbata da goma ga fiyayyen halitta Abba Zara Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Alhamdulillah. Haka zalika kuma, kamar yadda dai na faɗa, wannan labari sadaukarwa ne ga jama'ar Nijar baki ɗaya. Na gode, na gode da ƙauna. Allah ya bar zumunci. Ina ganin saƙonninku, ina ganin saƙonninku, na gode. Allah ya bar ƙauna. Ga littafin Ƙanin Mahaifina tukuici gare ku. A yi sauraro lafiya. Yaro ya juya zai tafi, Salihu ya tsayar da shi, ce ki je ki ce ka je ka ce masa tana zuwa. Yaron ya tafi, na ce Salihu, babu ruwana fa, kai tsaye kai ka tsayar da shi, ka fita kawai a madadina. Ya ce ina, ke za ki fita? Na ce ni ko ba zan je ba. Bayan rabin awa sai ga yaro ya sake shigowa ya ce wai wani ya ce yana jiranta don Allah ta fito. Na ce kin gani ko bai tafi ba fa ashe. Salihu ya ce to bari ya tashi ya je ya ga waye. Suka fita tare da yaron. Bayan fitar shi ne kuwa ya Zaliya ta kalle ni ta ce, Jamila, na fahimci baki son kula samari ne, ki daina haka, bai da kyau, wulakanci ba daɗi. Da sauri na kalle ta na ce, yaya, wani irin wulakanci ne kuma? Ban san mutum ba, ban taɓa ganin shi ba, kawai ya zo ya ce ana sallama da ni sai na tashi na fita. Ke ma dai kin san ba haka ake ba a rayuwa. Ya Zaliha ta ce tsakani da Allah dai, wadda ya tsaye da ke a hanya kafin ki zo gidan nan babu? Na ce mata akwai wadda ya tsayar da ni mana, amma shi ba cewa yayi yana so na ba, faɗa ma muka yi da shi. Sai faɗa kuma? Na ce ƙwarai faɗa. Na faɗa mata yadda muka yi da wannan saurayi, ta ce kai, amma dai ban ji daɗin abin da ya miki ba. Allah sarki. To shikenan. Kin san 'ya'yan masu kuɗin nan ba su san darajar ganin ɗan adam, ba su ganin darajar ɗan adam. Idan aka ce miki mutum talaka ne, to talaka shi kenan ya zama abin ƙyama a wajensu, saboda su masu kuɗi, shi ba shi da kuɗi. Yayar Zaliha ta ce to Allah ya kyauta mana, Allah kuma ya ƙara karewa. Na ce amin. Sai dai muka sake samun labarin da sai dai mu samu labarin, ku samu labarin na mutu ko baki ga yadda na ya fegi motan nan kamar wani ɗan ƙwaya ba. Allah ne kaɗai ya kare ni, idan bai kashe ni ba to lallai kam da ya naka sani ya tafi abinsa. To Allah ya kyauta. Amin, amin. Farko kenan kuma so min taɓe daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu, babi na ɗaya. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ɗin domin jin yadda za ta kaya. Sai ku kasance da mai nishaɗantar da ku cikin littafin Rahama A. Muhammad, littafin da ce wa laƙabi da Ƙanin Mahaifina. To yanzu ne dai nake ga zan iya fahimtar menene a matsalar ɗin, tunda yanzu gashi kamar an fara shigo labarin ƙanin mahaifin, kuma dai ban san me ƙanin mahaifinta ya mata ba. To ko ma dai me ya mata dai, za dai mu ji yadda lamarin ya kaya kawai, sai mu ga meye asalin matsalar. Don haka nake cewa domin jin cikakken labarin littafin Ƙanin Mahaifi, sai mu ɗunguma mu kasa na zomayen mu wajen sauraron Rahama A. Muhammad a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu, kashi na huɗu, babi na ɗaya. Tare.
Tare da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ai sauraro lafiya. Wannan kenan. Salihu ne ya shigo gida, fuskan shi cike da fara'a, ya ce, ki tashi ki je, da ke ake sallama. Na ɓata rai na ce, ya za a yi ban san mutum ba kawai na je wajensa? Salihu ya ce, shi ai ya riga ya san ki, yanzu ya ganki da za ki shigo gidan nan. Sannan kuma ya ce kun haɗu, in kuka je sai ku ƙara sanin juna. Na yi tsaki na ce, don Allah ka rabu da shi yaya. Ya Zaliya ta ce, ba zai yiwu a rabu da shi ba, don Allah ki tashi ki je, mutum yana nan ya nuna yana ƙaunar ki, amma don wulaƙanci sai ki nuna ba ka san shi, wannan ai wulaƙanci ne. Ya Salihu ya ce, ki rabu da ita Zaliya, bata ga saurayin ba ne, kyakkyawa ne, gayan ya haɗu da yawa, ko ba za ki nuna masa ko ke ba za ki nuna masa kyau ba. Na juyar da kaina na ce, to ina ruwana da kin shi. Ya Zaliya ta sha kunu ta banza banza da ni. Salihu ya ce, da Allah Jamila ba da ni ba, ki je ko gaisawa ku yi ki dawo. Ya yi mini magiya, na tashi na je na tafi zubur. Na zuwa kuwa me zai faru? Ina leƙowa kawai gida muka yi ido biyu da saurayin da ya mini rashin mutuncin nan a mota. Yana gani na taho da saurinsa ne, kaina zan juya na shiga gida kawai sai na ji ya ce, don darajar manzon Allah ki tsaya, ba don ni ba, don Allah na ce ki tsaya. Jin magiyar da yake min ne yasa na tsaya cak, ko juyawa ban yi ba. Na ce masa, idan masu arziki ka zo nema ko kuma ka cimma 'yar gidan masu arziki, to ba ita ba ce. Idan kuma zuwa kai ka cimma 'yar gidan talaka mutunci, to shikenan. Cin mutuncin da ka mini a titi bai ishe ka ba, shine ka biyo ni har gida ka ƙara cin zarafina. Cikin sanyin murya wadda yake nuna alamun nadama ya ce, wallahi ba cin mutunci ne ka ni gare ki ba, na zo ne mu yi magana. To me ka zo nema a wajena? Haƙuri na zo na baki akan abin da ya faru a tsakanin mu, tsautsayi ne Allah ya kawo. Don Allah ki yi haƙuri ki min afuwa. Na juya na kalle shi na ce, ba haƙurin da zan maka, kai haƙuri, ni ba shine damuwa na ba, abin da kawai ka ƙulla a cikin ranka shi kenan, shi zaka faɗa mai. Ce, wallahi ba abin da na ƙulla a cikin raina, na yi nadamar abin da ya faru da wadda na yi miki, ban kyauta ba, a yi mini afuwa don Allah, don darajar iyayenmu, abin da na yi miki ba abin ba kenan. Mutumin da ya so ya awon gaba da ni zuwa barzau shine wai zai zo wajena yana ban haƙuri. Anya ba wata maƙarƙashiya ka ƙulla a cikin ranka ba? Wata zuciya ta ce da ni, ki yi haƙuri don Allah, ki nuna masa eh ya yi laifi, tunda Allah ma idan muka yi masa laifi muka tuba yana yafe mana, balle kuma ɗan adam, ko ma me a cikin ransa ki yafe masa, Allah yana tare da ke, shi zai taimaka miki akan duk abin da ke cikin ransa. Na kalle shi na ce, to na yafe maka har abada, ni ma ina roƙo Allah ya yafe mana zunubanmu. Ajiyar zuciya ya sannan ya sake da ƙarfi kamar wadda ya farfaɗo daga dogon suma. Na yi sauri na kalle shi na ce, na gode. Ya ce ya gode. Na gode wa baiwar Allah nan, Allah ya saka miki da alkhairi, ban taɓa tunanin zaki saurin amsar tubana akan abin da na yi miki ba, ni ma hakan ba halina ba ne wulaƙanta mutum, ban taɓa yi ba sai yau. Ki je ki bincika ki ji halina da kyau tukun, ba ni da abokin, ban da abokin da nake mu'amala da shi irin talaka ne. Kaina na tsane na ga ana wulaƙanta talaka a gabana, balle kuma a ce ni da kaina, hakan ba halina ba ne, ƙaddara ce. Na kalle shi na yamutsa fuska na ce masa, halinka ne mana, in na bincika ma ta ya za a yi na sani? Gashi nan tunda ka nuna min na gani da kanka, kuma wani bincike zan yi? Ce, babu sauran magana, na san ko me zan faɗa miki ba za ki yarda da ni ba, tunda hakan ta riga ta faru tsakanina da ke. Gani kawai kike kamar so nake na wanke kaina a wajenki. Ganin yana jana da magana ne yasa yana ɓata min lokaci na ce, shikenan, magana ta riga ta wuce, tunda na yafe maka, ni zan shiga gida. Na juya da sauri, ya sake tsaye da ni da magiya kar na tafi. Na juyo na ce, yau na ji ikon Allah, ba na ce na yafe maka ba ne, to don me za ka dame ni kuma? Ya ce, afuwarki nake ƙara nema gimbiya. Na galla masa harara. Ya ce, baki je yadda kika ƙara kyau ba da kika yi harara, dama kin iya harara haka. Da na ga alamar yana so ya bullo da wani abu sai kawai na sha kunu. Cikin sanyin murya ce, ranki ya daɗe, yanzu haka za mu rabu babu wani bayani kenan, ki haƙuri mana. Na ce, bayanin me kenan? Ya ce, ki gane mana don Allah. Na fahimci abin da yake nufi, na nuna masa ban fahimci maganar shi bai gyara tsayuwarsa ya ce, bai kamata mu rabu a haka ba, yana da kyau mu san junanmu. Na ce, ba sai na san sunanka ba, na gode da jin sunanka, riƙe. Ya ce, idan ke ba kya buƙatar jin sunana, ni ina buƙatar jin sunanki. Ba za ka iya sanin sunana ba, me za ka yi da sunan 'yar talaka? Ya murmushi ce, don Allah ki daina faɗar wannan magana, ta riga ta wuce. Na ce, a wajena ba ta wuce ba ai, idan kai ta wuce a wajenka, ni ba ta wuce ba. Sunana fa, sunana a wajenka? Ya rintsa idonsa ya ce, Duk abin da kika yi min ni na jawa kaina, ba laifinki ba ne. Amma duk da haka ina mai roƙon arziki, ba dan ni ba, na ci darajar masu daraja, a faɗa mini suna. Ya yi ta mini magiya, ya marairaice min kamar ba shi ba. Na ce kalmar kalar shin ma ba ta yi haka ba, ta canza, ta fi na ɗazu da ya ci min zarafi. Amma yanzu magiya da naci da ya dame ni da shi ne sai ya sa na faɗa masa sunana dan kawai ya bar ni na shiga gida, na gaji da surutunsa. Bayan na faɗa masa sunana ne nan ya ce, nan ne gidanku? Na ce, me dalilin ka da son sanin gidanmu? Kin san yana da kyau wata rana na kawo miki ziyara. Na kalle shi ne murmushi, na ce, gidan yar talakan zaka zo? Ya ce, Jamila, don girman Allah ki bar wannan maganar. Ya sake tambaya ta, na ce, eh, nan ne gidanmu, nan ne. Sai to insha Allahu zan kawo miki ziyara, na gode. Ban ba shi amsa ba, na shige gida na bar shi a wurin nan. Ina shiga gida Salihu ya ce, kin ganta sai yanzu ta dawo, amma wai da ana haɗa ta da Allah har da roƙo, wai ta ƙi zuwa, sai ka ce wani iya yi zuwa zan dawo, sai gashi an ji shiru har ma mun manta kin fita. Kunya ta kama ni, Salihu ya ta mini shegantaka, na shiru ba ni da bakin magana. Bayan kwana 2 da misalin ƙarfe 6 na yamma sai ga Salihu a gidanmu. Ina zaune kusa da inna, ya sallama ya ce, to yar gidan inna, a taɓa ki kaɗan ki ce inna. Muka yi dariya baki ɗayan mu. Bayan mun gama gaisa Salihu ya kalle ni ya ce, to Jamila, ga mutumin nan a waje yana jiran ki, tunda kin masa ƙarya kin ce a gidanmu kike. To ai ba a ƙarya a kusa da gida, gashi nan kuma na kawo shi har gida. Na ce, kai Salihu, au laifi ne kenan? Ban ce komai ba. Na ta tambaye shi, ya faɗa mata komai, ta ji daɗi cikin ranta, ta ce, to tashi ki shirya. Babu yadda zan iya, na tashi na shirya, na dawo hijabi na, na fito. In na ta kallon ta ce, a bayar inna, ko fauda ba za ki shafa ba haka za ki tafi? Salihu ya ce a dawo lafiya, kuma a faɗa masa magana mai daɗi. Ban ce masa ƙala ba, na tafi. Ina zuwa soro na hango shi cikin mota, ya sha farashen da sa yayi kyau sosai, komai nasa fari ne. Yana hango ne ya fito daga mota da sauri, ya shigo soron gidanmu tare da sallama. Na amsa masa. Abin mamaki sai na ji bakina yana furta masa kalmar gaisuwa. Cikin jin daɗi ya amsa gaisuwar, ya ce, Jamila, ya gida? Na ce, lafiya. Abin da ya bani mamaki ne ma sai da na je da niyyar na yi masa rashin kunya, amma ina ganin sa sai na kasa masa komai. Gashi idan ya tambaye ni amsa, idan ya tambaye ni bashi amsa nake kai tsaye. Ya mini kwarjini sosai, ya ce, Jamila mai gida biyu, gashi Allah ya kawo ni gidanku na gaskiya. Na yi shiru, ya ci gaba da cewa, ya dace a ce kin san sunan mijinki insha Allahu. Jamila, menene abin haka ne? Wani kallo ne masa, zan yi magana sai na kasa magana kuma. Ya kalle ni ya ce, ki yi maganan da zaki mana, yau ba a jin maganan ne. Ban ce masa uffan ba. Ya ce, shikenan, tunda ba ki son yin magana, ni yau nake son yin magana da ke. Ya dace a ce kin san sunana, ko baki buƙaci sanin sunana ba, ni zan faɗa miki. Sunana Yusuf Nuhu Bashir. Sunan mahaifina Alhaji Nuhu, sunan mahaifiyata Zuwaira. Ni ne babba a gidanmu, ina da ƙanne maza da mata. Na kammala karatuna a ƙasar waje, yanzu haka na gama masters, na kama aiki a babban bankin Najeriya, sannan muna kasuwanci. Jamila, ya kira sunana, ban iya amsa ba sai dai kallon shi kawai da na yi. Ya ce, Jamila, ina ƙaunar ki, son ki nake yasa na zo wurin ki. Dama haka ikon Allah take, ba yadda Ubangiji baya juya ikon shi, abokin faɗa ya zama masoyi. Jamila, na san har yanzu kina jin haushi na akan abin da na yi miki a baya. Wallahi wulaƙanci ba halina ba ne, ƙaddaran Allah ne kawai da ya faɗo a kaina a ranar ne. Kaina ban san dalilin da yasa na miki wannan wulaƙancin ba, kuma ban san ya aka nake wannan gudu da mota ba. Na rasa dalilin da yasa na faɗa miki maganganu lokacin da na iso wajen ki. Zan je kamfanin mahaifina ne na fulawa. Mun haɗa biliyoyin kuɗi ne za a kai banki. Mutumin da yake kai kuɗin banki kuma a ranar muka yi lissafin kuɗi, na ba shi kuɗi su kai banki, wai bari ya shiga gida gobe ya kai banki, kuɗin zai ajiye a wajensa. Lokacin wai ya gaji da yawa, sai kawai ya faɗa mini uzurinsa, zan kai da kaina yau ina ofis ne. Na duba akawun ɗin sai na ga bai zo ba, ya zuba kuɗin, bai je ya sa kuɗin ba. Na buga masa waya, ya aka yi bai kai kuɗi ba? Sai kawai na ji ya kama salati, wai yan fashi sun zo kamfani jiya sun kwashe kuɗi gaba ɗaya. Lokacin ne na rasa abin da zan ce masa. Na tashi ina sauri zan je kamfanin nasu, hankali na a tashi, ban san ina gudu da yawa ba haka. Idona ya riga ya rufe, sai kawai gani na zan buge ki. Gashi kuma shine kika ga na fito cikin motar na a fusace. Lokacin ban ma san me ke faruwa ba, ba a hayyaci na yake ba, wasu maganganun ma ban san ina yin su ba. Kin ji dalili. Kawai sai na ji na gamsu da abin da ya faɗa mini. Na ce masa, da Allah ka yi haƙuri, gaskiya ka yi ganganci, yanzu irin gudun da kake yin nan da ka je ka yi hatsari ka mutu fa me kake tunani? Shikenan fa.
Kuɗi kuwa a nan duniya aka same su, kuma a duniya za a bar su. Komai ya samu bawa ai haƙuri ake yi. Mamaki ya kama shi ya ce, lallai Jamila kin yi tunani mai kyau, na gode wa Allah da ya bani mata mai tunani. Jamila, tun kafin mu yi aure ina so ki fahimci halina. Ni mutum ne mai matuƙar zafi, idan abu ya same ni ban iya ruɗewa ba, ina kuma ɗaukar abu da zafi, sai dai kuma idan abu ya wuce a wajena ya riga ya wuce kenan. Ni mutum ne mai son aiki da gaskiya, ba na so na yi cuta ko kaɗan. Idan na ga za a cuce wani ma sai inda ƙarfi na ya ƙare. Haka zalika ni mutum ne da idan wani ya cuce ni ko ya ci amana ta ba na iya yin haƙuri sai na rama duk abin da ya min, duk amincinmu da shi kuwa in ya ha'ince ni to sai ya gane kurinsa na rama, domin ni mutum ne mai amana. Haka zalika haka nake son hulɗa da mutane masu gaskiya da amana. Na girgiza kaina cike da jin abin da ya faɗa, na ce masa, amma na so a ce ka kasance mutum mai haƙuri idan aka yi maka abu, ba wai ka ce sai ka rama ba. Idan aka cuce ka, ka bari da Allah. Idan kana da haƙƙi kana zaune Allah zai saka maka. Ya ce haka ne Jamila. Mun jima muna hira da Yusuf. Ya yi mamaki da ya ga na saki jiki da shi. Ni kaina abin ya bani mamaki domin ban taɓa tunanin zan so wani mutum a duniya bayan Abdullahi ba. Sai kuma gashi lokaci ɗaya na kamu da ƙaunar Yusuf. Haƙiƙa Yusuf yana so na sosai, na yarda da haka. Bayan wata ɗaya Yusuf ya turo iyayensa wajen mahaifina, aka yi maganan komai, aka sa ranar aure wata ɗaya kacal. Inna ta yi farin ciki kasancewar samun miji da na yi a gaggawa. Ta yi wa Allah godiya. ‘Yan uwa suka ci buri akan wannan aure. Kallon su kawai nake yi, babu wani shiri da nake yi. Jikina gaba ɗaya a sanye yake, gani nake kamar abin da ya faru da Abdullahi shi zai faru akan Yusuf. Ni kaina gani nake yi ni ma mutuwa zan yi. Saura kwana 15 biki, Yusuf ya zo wajena tare da tambaya ta abubuwan da nake buƙata a shagalin biki. Dama gaba ɗaya abin da ake buƙata na riga na rubuta masa a takarda, na bashi ya amsa ya karanta gani. Bayan ya gama duba ne ya dube ya murmushi ce, Jamila kenan, yanzu waɗannan abubuwan da kika rubuta su ne kaɗai kike buƙata za su ishe ki? Na ce wannan ma ya isa. Ya ce idan kin san akwai wani abin da kike buƙata ki faɗa min in kawo miki ko ma menene. Na ce masa bana buƙatar wani abu bayan wanda na rubuta, ya ishe ni. Na ce masa ya ishe ni shikenan Jamila, ina matuƙar farin cikin da na samu mata mai gaskiya. Na yi ‘yan mata da dama amma ban samu budurwa mai gaskiya kamar ki ba. A kan rashin gaskiyansu wasu muke rabuwa da su. Ni kuma a rayuwa ina son mace mai kamun kai, mai gaskiya, wacce ba za ta sake kanta a gari ta zama shashasha ba. Na fi so na ga budurwa wadda ta san ciwon kanta kuma ta san mutuncin kanta. Haƙiƙa Jamila, ranar da abin nan ya faru tsakanina da ke, kika gaya min magana ba tare da kin ji tsoro na ba, kin burge ni matuƙa. Na kalle shi na ce duk da irin maganganun da na faɗa maka baka ji haushi na ba? Ya ce ko kaɗan, abin bai ɓata mini rai ba, na san ke ni nake da laifi, ko me kika faɗa ni na jawa kaina. Na yi murmushi na ce masa to da Allah idan ka ji haushi na kai haƙuri akan maganar da na faɗa maka, ne ma ɓacin rai ne yasa na faɗi wasu maganganun ɗin. Ya ce gaskiya ne, na yi dace, ba laifi. Ana saura kwana 7 biki, gidan su Yusuf suka kawo kayan lefe akwati shida, na gani na faɗa masu kyan gani, har ma da sarƙa da ɗan kunnen zinari. Lokacin kuwa kowace ake yi akwati uku aka yi, inda aka dinga magana a gari ba kaɗan kaɗan ba ake magana. Sai gashi an kawo min akwati shida. Kayan nan sun sha magana a gari, kowane gida kuwa maganar kayan aure na ake yi, abubuwa da dama. Ana cikin wannan hali mahaifin Yusuf ya zo wajen mahaifina tambaye shi kuɗin sadaki. Mahaifina ya ce 10,000 aka bayar ya wadatar, fatan shi Allah ya sa aure ya albarka. Mahaifin Yusuf ya ji daɗin karamcin da mahaifina ya nuna masa, ya ce lallai kan ɗansa ya auro 'yar manyan mutane. Nan take ya ba da sadaki da kujerar Makka za a bani. Mahaifina ya yi godiya sosai. Wannan kujerar Makkan da aka bayar a matsayin sadaki na ba ƙaramin firgita mutanen gari ya yi ba. Haka aka yi ta surutu wai mahaifina ya sayar da ni, ga akwati shida ga kujerar Makka. Wasu ma cewa suka yi mahaifina son kuɗi ne gare shi, shi yasa ya ƙi aurar da ni da wuri. Babu irin maganganun da ba a faɗa ba a kaina. Ƙyashi da hassada ne ya zame wa mutane jiki a cikin al'umma. Duk sanda aka ga Allah ya wa mutum ɗaukaka ko kuma ya bashi wata baiwa na daban, sai ka ga jama'a suna ta yin abubuwa da dama, suna masa abu kamar za su cinye shi ɗanye. Babu irin sharrin da ba za a laƙaba maka ba. Yayin da ba sun manta ne ko ba su sani ba ne, hasada ga mai rabo taki ce. Idan Allah ya baka abu, to ko mutum ko aljan ba su isa su ƙwace ba. Haka zalika inna ko saboda farin cikin wannan abu har kuka tai tana godiya ga Allah da ya nuna mata lokacin auren ɗiyarta.
Ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura aure yana da Yusuf. Ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan mutane. An yi ɗaurin auren da ba a taɓa yinsa ba a unguwarmu baki ɗaya. Ɗaurin aure ne da ya haɗa da manyan mutane, manyan malamai, 'yan boko, 'yan kasuwa, 'yan jaridu na ƙasa. Unguwarmu sai da ta cika ta batse da jama'a. A ranar kuwa maroƙa kamar za su tashi sama, sun san an yi ɗaurin aure. Ranar biki na ci kwalliya sosai, ƙyalli da ƙamshi nake tashi, duk inda na gilma sai an kalle ni. Hakika a ranar na yi farin ciki sosai. Abu ɗaya ke damuna, zan rabu da innata. Duk inda inna ta sa ƙafa ina biye da ita kamar wata 'yar yaye. Yayin da su kuwa mutane suke ta magana, yaya Zaliha kuwa sai tsiya suke yi mini, wai duk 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 tsiyata da yau sai na rabu da inna. Inda suka bi suka dame ni haka kawai sai na sa musu kuka. Inna ta ce musu duk duk wanda bai rabu da ni ba to wallahi babu shi babu ita. Ta rarrashe ni ta ce na rabu da su, ta ja ni muka bar wajen su. A ranar ne inna ta bani magunguna kala-kala wadda ya rage saura sati 2 na fara shan su. Ranar biki ya fi na kowace rana. Idan na tambaye ta maganin meye kawai sai ta ce maganin zaman lafiya ne take bani na zauna da mai gidana lafiya. Lokacin kuma ban fahimci maganin menene ba, sai daga baya na fahimci maganin da kowace amarya take shan irin magungunan ne lokacin aurenta. Tunda na ga dare ya fara na sa kuka. Na ta shiga ɗaki ta bar ni kar su ya Zaliha su dame ni. Ta mini nasiha na zauna lafiya da mijina, na riƙe ƴan uwansa kamar ƴan uwana. Ni dai ba ni da baki sai kuka. Misalin ƙarfe 8 na dare aka zo ɗaukar amarya, aka kai ni wajen mahaifina inda ya mini faɗa sosai akan daina bin mijina na masa biyayya. Mun jima a wajen baba yana min faɗa, sannan bayan ya gama muka tashi muka fita zuwa ƙofar gida. Inna ta sa ni a mota cikin kuka na ce, inna yanzu banda ke za a je? Ta ce a'a ba zan je ba. Na yi sauri na riƙe ta ina ƙanƙame da ita. Wallahi ba zai yiwu ba, in dai ba da ke ba ni ma babu inda zan je. Da ta ga na dage ta ce me yayi zafi Jamila, mu tafi. Ta shiga ita ma na shige ta shigo muka tafi da ita. Na kwantar da kaina a jikinta kan cinyarta ina kuka. Jamila bana son kukan nan, kar kanki ya zo yi ciwo, ya isa. Inna tana so na bar kuka dole ne, sai ajiyar zuciya nake yi da yawa ba kaɗan ba. Ƙaton gida ne da na ga motar su ta tsaya, mai gadi ya buɗe mana sauri motar mu ta sa kai ciki, sauran motoci da suke biye da mu su ka biyo bayan mu. Motar mu tana fakawa ta tsaya. Daidai lokacin da zan fita inna ta ce mini na yi addu'a, na yi addu'a, na shiga da ƙafar dama. Na shiga ɗaki nan ma na yi addu'a. Inna ta shigo da sauran jama'a, na zauna bakin gado. Inna tana kusa da ni, malama Fatima ta mana addu'a na samun zaman lafiya. Da za su tafi da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikin inna. Ina kuka ina gani ta tafi ta bar ni. Ina zaune a ɗaki shiru, 'yan sayan baki suka shigo, ina ji suka gama hayaniyarsu. Fuskata a lulluɓe da sallamar su. Ango Yusuf na kusa da ni, abokai suka yi sayan baki suka yi addu'a. Na yi mamaki da na ji suna addu'o'i, na yi tunani abokansa irin masu shaƙiyancin nan ne, ashe baki ɗayansu ustazai ne. Sun burge ni, ba irin waɗanda zaka ji suna maganar banza ba. Suka yi mini sallama. Yusuf ya raka su ƙofar gida ya dawo. Misalin 11 na safe dangin Yusuf suka zo ganin amarya. Na musu tarba ta mutunci. Suka mini nasiha akan mu zauna lafiya da mai gidana. Suka yi ta mana faɗa. Ƙannin Yusuf suka ta tsokana ta suna ce mini ni matarsu ce, ni dai sai daina musu dariya kawai. Yadda na fahimci dangin Yusuf mutanen kirki ne, akwai su da darajar mutane. Da na fahimci suna ji da Yusuf, ban sani ba ko dan shi ne babba a gidan shi yasa suke ji da shi. Abinka da ɗan gata, komai suka ce Yusuf, Yusuf, Yusuf dan ya ji daɗi ba. Bayan la'asar na tafi na haɗa musu kayan kwalliya da sauransu, suka yi godiya. Sai da na kwana 2 a gidan Yusuf sannan ya Zaliha suka zo. Ina ganin su na ce ina inna, suka kwashe mini da dariya suka ce lallai yarinya za ki ga inna da gudu kuwa. Na ce babu zato ko? Suka ce za ta zo ba yanzu ba ne sai kwana 2. Ya Zaliha da matar ya Awwal ne suka zo suka min jeren ɗaki da komai. Komai ya yi kyau sosai gaskiya. Na yaba da ƙoƙarin inna sosai, sun kashe min kuɗi wajen kayan ɗanki da dai sauran abubuwa dai da za ta aurar. Ni 'yar gatan inna ce, dole ne zan samu kaya da yawa fiye da na kowa. Misalin 5 suka tashi za su tafi, na ce dama ba kwana za su yi ba, cewa za ki kawai mu kwana mana, ce da za mu ku kwanan ma da yafi. Suka ce ke fa baki san gatse ba ko baki da hankali. Da za su tafi na kawo kayan sayan baki da aka kawo min, na ce su kai wa innata, suka ce ina gaida ta. Suka ce yaushe za su tambaye ta yaushe za ta zo, suka ce za su faɗa mata. Bayan kwanaki 5 rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Da safe na yi wankan tsarki na nuna wa Yusuf sai da yamma zan yi wanka. Da la'asar ya ritsa ni ina sallah, ina sallah kawai. Bayan na idar ne.
Ya ke faɗa min Hajiya za ta kawo mini ‘yar aiki. Na ce wani irin ‘yar aiki kuma? Aikin gidan nan ne zai gagarin? Alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. To alhamdulillah, ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na huɗu kenan. Mu je zuwa a babi na biyu ba tare da hutu rabin lokaci ba. Wai wace irin ‘yar aiki kuma? ‘Yar aiki wadda za ta riƙa ke taya ki aikace aikacen gida ko hira ne ma haka dai shi kenan. Ni wallahi ba aikin da ya fi ƙarfi na a gidan nan da za a kawo mini ‘yar aiki. Ni ba aikin da ya fi ƙarfi na a gidan nan. Ya ce wallahi Hajiya ta dage sai an kawo, ko ma hira ta riƙa taya ki. Na yi murmushi na ce Hajiya kenan, Allah sarki, ashe tana ji da ni. Na ce sosai ma kuwa take ji da ke, sai kin je gidan zaki ga yadda take ji da ke. Na ce a gaskiya ka ranar da zan je gidan zan ji kunya. Ce zaki je dai, tana gefe, dole ne sai mun je gidan ɗin. Cikin dare Yusuf ya tashi da sauri ya kalli Jamila tana kwance. Ganin tashin da ya a firgice ne kamar wadda aka saka mai kifiya a gadon baya. Na tashi da sauri na lalubi zanina na ɗaura. Bayan Yusuf ya suturci jikin shi, ya kunna fitila, haske ya gauraye ɗakin. Abin da ya bani mamaki, kallon fuskarsa da na yi a ɗaure kamar wadda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Gabana ya yanke ya faɗi, jikina kama rawa. Na matsa kusa da shi na ce Yusuf, me ke faruwa ne? Tsawon da ya daka mini babu shiri na ja da baya kawai sai na je yana cewa munafuka algunguma. Wato saboda tsabar munafurci nake kai haka, kin fi kowa sanin abin da ya faru ai. Dama an ce marasa gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake. Tashin hankali, wannan wace irin magana Yusuf yake faɗa min? Anya ko cikin hayyacinsa yake? Yusuf ya ci gaba da cewa Jamila, kin cuce ni, kin ha'ince ni, kin yaudare ni. Dama ke kin san ke fanko ce kika aure ni. A gaskiya kin sai da mutuncinki a titi Jamila, ba zan taɓa yafe miki ba. Ana zaton wuta a maƙera sai kuma aka ganta a masaƙa. Na yi gudu na auri 'yar iska, ashe 'yar iska na aura, mayaudariya mai fuskar muminai. Jamila, ban taɓa zaton zan same ki a matsayin fanko ba, kin cuce ni. Na ɗauki son duniya na ɗora a kanki. Ni a ganina na samu mata ta gari, ashe watsatsiya ce ke. Kamar a mafarki nake jin maganganun da Yusuf yake gaya mini, gabana ne yake ta faɗuwa. Na ɗora ina ta murna wai hakan nake. Gabana ya ci gaba da faɗuwa, nan na kuma tabbatarwa ba mafarki nake ba, da gaske ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da na riƙa maimaitawa kenan a cikin yanayin da nake ciki tare da jin abin da nake ji. Cikin tsawa ne ya ce, an faɗa miki yar iska kawai. Kina da bakin da zaki min magana munafuka? Baki da kalmar da zaki faɗa mini ki sake yaudara ta. Ina miki kallon mutunci ke da iyayenki, ashe ba ku da mutunci. Su ne suka cuce ni suka aura min ke matsayin fanko yarsu. Ban yafe musu ba. Cikin kuka na ce Yusuf, abin ya wuce kaina har ya kai kan iyayena. To roƙon arziki da zan maka, idan zaka zagen ka zagen ne kaɗai, kar ka sa iyayena, ba abin da suka maka. Ya juyo kaina kamar zai dake ni ya ce iyayen naki sun san darajan kansu ne da za su yaudare ni, mutanen banza kawai. Na sake sa ihu na ce rufe min baki. Ce ki rufe min baki yar iska kawai ko in tattaka ki. Cikin kuka na ce Yusuf, ka daina zage na, ka daina min wannan maganar banzan, ni ba yar iska ba ce. Ke cikakkiyar yar iska ce, tunda har kika kin fi yar iska ma, tunda dai shigan ƴaƴan mutunci kike yi ana miki kallon mutunci, shi kuma ɗan iska ana ganin shi za a gane. Wato ke kin kasance da shigar mutunci, waye zai san halinki? Dole ne sai irin wannan ranar za a san halinki ai. Na ɗora hannuna a kai na kurma ihu na ce ihu ma tukunna yanzu sai kin yi mai kyau nan gaba zaki san ni kika yaudara. Na faɗa miki halina, bana son na yi cuta kuma bana so a cuce ni. Duk wanda ya cuce ni sai ya gane kurensa. Ke ma kuma zaki gane kurenki ke da iyayenki. Jamila, baki san ni ba ne, sunana kawai kike ji ana faɗa. To zaki san waye Yusuf, sai kun sani ni kuka yi ma haka. Yana faɗar wannan magana ya buɗe ƙofa ya fice daga ɗaki. Yana fita na zube a tsakiyar ɗaki ina kuka da na tuno da Abdullahi. Na sake rushewa da kuka a raina na ce Abdullahi da shine ba zai mini haka ba. Ina wannan hali ne maganganun Yusuf suka faɗo mini a raina. Maganganun Yusuf suka sake faɗo mini a rai, wai ‘yar iska mayaudariya banza fanko. Me yake nufi da wannan kalaman? Wato yana nufi ban kai mutunci na gidansa ba kenan. Gabana ne ya yanke ya faɗi, na dafe ƙirjina na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne Jamila. Kai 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 kai, ku yi haƙuri a nan kan dole zan tafi hutu rabin lokaci, don haka nake cewa ai mini uzuri, mu haɗu a cikin littafi na gaba, littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu, babi na biyu. Don jin yadda za ta kasance sai mu haɗu a cikin littafin Rahama A. Muhammad, Ƙanin Mahaifina.
Littafi na huɗu, babi na biyu. Bayan mun dawo daga hutu rabin lokaci. To, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci, kuma barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu, babi na biyu. Wani tunani ne ya faɗo mini a rai tun ina yarinya abin ya faru da ni. Ashe abin da gaske ne kenan? Ni ganin shi nake kamar a mafarki. Wayyo Allah, na shiga uku, ina zan sa rayuwata? Haka na yi ta kuka har gari ya waye, misalin ƙarfe 7 na safe. Na tashi na leƙa ɗakin Yusuf, na ga baya nan, ko ina yake oho. Kar dai a ce ya tafi ne zai faɗa ma iyayensa abin da ya faru da ni. Idan ya faɗa musu na shiga uku, ina zan sa kaina? Wani irin kallo iyayensa za su yi mini? Suna mini kallon mutunci, idan ya faɗa musu shikenan kowa zai kalle ni halin da nake ciki. Wani irin kallo jama'ar gari za su min kenan? Shikenan mutunci na ya zube. Na sake zubewa tsakiyar ɗaki na sa kuka. A ranar haka na ini ban ci komai ba sai abin aikin kuka da nake. Bayan na idar da sallah ne na ɗauko Alƙur'ani na ci gaba da karatu domin samun nutsuwa. Ina cikin yin karatu na ji an yi sallama, na amsa, na tsaye da karatun daga bakin ƙofa na ba da izinin a shigo. Wata tsohuwa ce ta shigo, za ta kai kimanin shekaru 45 a duniya. Tana shigowa ta kama mini fara'a, ganin tana min murmushi ne na saki fuskata, ta zauna kusa da ni. Na mata sannu da zuwa, ta amsa. Bayan mun gaisa ne na tashi na kawo mata ruwa a kofi, ta amsa, ta ce ta gode. Na san baki san ni ba ko? Na yi murmushin yaƙe na ce eh, haka ne. Ta ce Hajiya ce ta turo ni, ni ce wacce zan riƙa taya ki ‘yan aikace aikace. Tana faɗar haka na gane matar da Yusuf yake faɗa min za ta zo ne. Na amshe ta hannu bibbiyu, matar ta ji daɗi sosai, ga ta daga ganinta tana da kirki. Mun taɓa hira da ita, ta ce tana so na nuna mata ɗakinta. Na je na nuna mata komai daban da katifar ta katuwa a ciki, ta ji daɗi sosai. Yanzu wannan ɗaki na ne? Na ce mata eh iya. Matar ta min godiya kamar an bata gaba ɗaya ɗakin ɗin, ta ce yarinya, ban san sunanki ba. Murmushi ne na ce mata iya, sunana Jamila. Ta ce Allah sarki, ni kuma sunana Hanne. Na ce iya, ba zan iya faɗar sunanki ba, zan riƙa ce miki dai iya. To na gode Jamila, kin san darajar manya. Ta ɗan dube ni da kyau. Matar ta ɗebe min kewa sosai da damuwar da nake ciki. Akwai komai na abinci, na dafa mana abinci, na yi masa girki mai daɗi shi ma, domin abincin da na yi ban iya ci ba. Na zuba ma iya nata ta ci. Da misalin ƙarfe 8 na dare muna hira da iya har ƙarfe 11 na dare muka kai ni da ita. Hankali na na wajen Yusuf, shiru bai dawo ba. Ta fara jin bacci, ta ce lafiya har yanzu mai gidanki bai dawo ba? Na ce ina jin wani abin ne da ya tsaye da shi, yanzu kam zai dawo. Iya ta ce to Allah ya sa da lafiya. Na ce amin. Har ƙarfe 1:30 shiru kake ji ba labarin Yusuf. Iya da ta ga haka ta min sallama ta tashi ta tafi ɗakinta. Tana tafiya kuma na tsunduma a tunani. Ban aune ba sai kawai na duba agogo na ga ƙarfe 2 na dare. Na tashi na je na ɗauro alwala, kawai na zo na kama sallah. Sai da na yi ta sallah har ƙarfe 4 ina sallah, sannan na yi sallama na yi addu'a, ina kai kuka na ga Ubangiji na. Bayan na gama addu'a na tashi na je na kwanta. Ji ne kawai wani irin yanayi, kuncin da nake ciki wadda ke addabar zuciyata ya ragu ainun, kasancewar bana jin komai. Gari na wayewa na je ɓangaren Yusuf ko ya da cikin dare. Ina shiga ɗaki na ga babu shi, babu labarin shi. Duk na duba ko ina babu alamar ya dawo. A sanyaye na koma ɗaki, ina zaune ina tunanin ina Yusuf ya shiga, ina ya kwana. Iya ta shigo ɗaki ta min sallama, ban ji ta ba ma sai da maganar ta da na ji, lafiyar ki ko Jamila, ina ta sallama baki amsa ba. Na ƙago murmushi na dole na ce iya, wallahi ina can tunanin gida ne. Ta ce Allah sarki yarinyar nan, haƙuri zaki, mu ma a haka muka yi har muka kayar da muke, dole mu muka haƙura. Ya mai gidan naki, ya dawo ne? Ta yi tambayar nan jiya ne kamar daga sama ta faɗo. Na rasa abin da zan ce mata, dabara ta faɗo min na tela ya bugo min waya ya ce ba zai samu dawowa ba, aiki ne masa yawa a ofis, bai dawo ba. Ayya, to shikenan, ai tunda dai lafiya ƙalau ba wani abu. Gari ya ƙara wayewa. Yanzu me za a dafa? Na ce shayi kawai ne dai za ki dafa mini ya ishe ni, ke kuma idan kina son wani abu sai ki dafa. Ta ce to, ta fice. Kimanin kwanaki 7 kenan rabon Yusuf da gidan nan, babu shi babu labari. Bayan kwana 7 baya nan, kullum iya dai sai ta tambaye ni ya dawo, sai dai in mata ƙarya kar ta fahimci halin da nake ciki. Na ce mata yana dawowa cikin dare, asuba na yi idan ya tafi masallaci yake wucewa. To Allah sarki, ashe dai shi yasa ban haɗu da shi ba. Na ce mata eh. Tun da na faɗa mata haka shikenan ta ƙyale ni da tambayar Yusuf ya dawo ya dawo. Ni kaina na yi mata ƙaryan, na yi mamakin ƙaryan da na shirga mata, ban yi tunanin zan iya share wannan ƙarya ba.
Amma saboda Iya kar ta fahimci halin da nake ciki da mijina, shi yasa na mata wannan ƙarya. Abu dai kamar wasa, Yusuf sai da ya kwana 14 rabansa da gida. Abin ya dame ni sosai, na rasa wasan faɗa wa damuwata domin na ji daɗi. Sai innata, gashi ita kuma ta min nesa, babu wanda yake zuwa daga gidanmu bare in samu damar aikawa a kira min ita na sanar da ita halin da nake ciki. Na rame, bana cin abinci. Iya tana ɗebe min kewa sosai. Ban san ramar da na yi hakan ba. Muna cikin falo zaune ni da Iya muna hira da safe misalin 10, kamar daga sama muka ji Yusuf ya shigo gida. Iya ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa cikin fara'a, sannan muka gaisa. Bayan mun gama gaisawa nufi ɓangaren sa. Iya ma ta tashi ta wuce nata ɓangaren. Dama a shirye nake tsaf. A tamfar holan na sa na riga da siket, ta amshi jikina sosai, na yi kyau. Na tashi na bi shi ɗakinsa, na sa na shige, gabana na faɗuwa abin da yake haka na daure na yi ta maza na shige ɗakin ɗin. Sallama ne ya amsa sallamar da na yi masa. Ganin yadda ya amsa min cikin sakin fuska ne ya sa na ƙariso wajensa da ƙwarin gwiwa. Ya zuba min ido, na durƙusa gaban shi na gaishe shi. Abin mamaki sai yake amsa gaisuwar da na yi. Na ƙara amsawa, a tunanina bai ji ba ne, sai da na yi sau uku. Cikin sanyin murya na ce, don girman Allah ka fito fili ka sanar da ni laifin da na maka. Wata uwar harara da ya wurga min ne sai da na razana, baya shiri na kama bakina na kasa ƙarisa maganar ɗin. Cikin bala'i ya ce min, amma ke rena min hankali Jamila, kin fi kowa sanin halin da kike ciki, amma wai shine dan tsabar rainin hankali zaki tambayan wai baki san laifin da kika min ba, saboda kin maida ni shashasha mara wayo ko? Sai na zauna na ce miki ga abin da kika yi min bayan kin san laifinki. Na katse shi ta hanyar cewa yana da kyau ka fito ka faɗa mini laifina da na yi maka. Idan na gyara ne na gyara, idan kuma na haƙuri ne na baka haƙuri, in na gyara hali ne na gyara halina. Tsakin da na ji ya ja ne cikin ga malama ki fice min daga ɗaki, rainin hankalin naki yana so yayi yawa. Ke yarinya ce da zaki ce min baki san laifin da kika yi mini ba, baki san abin da ake nufi ba ne, ko baki san kalmar da Bahaushe yake amfani da ita na Hausa ba? Fice min daga ɗaki fanko kawai. A raina ya ƙara ɓaci ba kaɗan ba, sannan na ce, Yusuf, dama ka auro ni ne don ka ci min mutunci? Ka yi wa Allah ka taimake ni, idan baka so na ka sallamin na tafi gidan ubana. Marin da ya kawo mini ne na sauri na kauce, ya ce, ‘yar iska kawai, ko riga kun cuce ni ke da mahaifinki, dole za ki ce min na sake ki mana. Zan sake ki amma sai na wulaƙanta ki yadda na ga dama tukun, yadda daga kaina ba za ku kuma cutar wani ba. Ki bani waje, bana kuma buƙatar ƙara ganin ki. Da na ga idan ba zan in ban fita ba rashin mutuncin da zai min ba kaɗan ba, na fice masa daga ɗaki. Na je ɗaki na yi kuka na ba kaɗan ba lokacin da ya fice daga gidan. Tun da ya fita daga wannan rana ban ƙara ganin sa ba sai da aka yi wata ɗaya sannan ya dawo. Muna tsakiyar gida ne da Iya, sai gashi ya sallama ya shigo fuska a sake, daga ganin sa ka san yana cikin farin ciki ba damuwa, ya yi ƙiba abin shi ya sauya. Iya sai ta fara gaida shi. Bayan sun gama gaisawa ya wuce ɓangaren shi, na bi shi da kallo. Iya ta ƙura mini ido ta ce, yar nan ki tashi ki je ki masa sannu da zuwa man, ko ruwa ki kai mishi ya sha ya ji sanyi. Mutum ya dawo daga tafiya ba za ki kula shi ba. Dan kar Iya ta gane halin da muke ciki ne na tashi na je na ɗauko jug, na ɗauko ruwa a firij, na yi sallama ya amsa mini, na durƙusa na gaida shi, na ajiye masa ruwa, sannu da zuwa. Bai amsa mini ba, na gaida shi nan ma yake amsa. Na miƙe zan tafi ya kira sunana. Na jiyo na kalle shi tare da amsawa, daga yau kar ki ƙara shigo mini ɗakina. Na ce masa to na je. Na ja ƙafafuna na koma ɗaki na kwanta. A gaskiyar magana kam abin da ya faɗa mini ta yi min ciwo sosai, amma babu yadda zan yi, dole zan yi haƙuri tunda haka Allah ya ɗora mini. Yusuf ya dawo da kwana ɗaya sai muka samu magana, muka ga ana ta gyaran gida, ɓangaren da ake gyarawa daban, aka yi fenti aka zuba kayan ɗaki. Ina kallon dai ikon Allah. Iya ta ce, Jamila, wata za a sa a ɓangaren can ne, na ga ana shigo da kayan amarya jiya. Gabana yanke ya faɗi, na ce kar dai Yusuf aure zai ƙara yi. Iya ta ce, baki ji abin da na ce ba ne? Na ce iya ban sani ba. Ta ce, Jamila, kina zaman lafiya da mijinki kuwa? Na yi sauri na kalle ta na ce, iya mai kika gani kika min wannan tambaya? Ta ce, haba Jamila, ni fa ba yarinya ba ce, yanayinki da nake kallo, yanayin zaman ku da mijinki, na san ba ku zaman daɗi. Na yi shiru tare da tunanin yadda Iya ta fahimci saɓanin da ke tsakanina da Yusuf. Gashi na yi iya ƙoƙari na kar ta gane, amma ina an ta fahimta. Ban sani ba, ashe kallo na kawai take. Iya ta ce, Jamila kenan, zaman aure sai da haƙuri. Duk gidan da kika je in kika yi aure sai kin yi haƙuri, dole ki bi mijinki, ki yi masa ladabi da biyayya domin ki samu riba a zaman aurenki. Duk auren da babu ladabi da biyayya a cikin shi sunansa lalatacce.
Duk matar da ta ƙi bin mijinta sau da ƙafa, to lallai ba za ta samu nutsuwa ba, za ta ci riba ba za ta ci riba ba. In kuma kika bi shi, za ki samu nutsuwa kuma ki ci ribar zaman aure. Jamila, ina ganin idan mijinki ya dawo, baki damu da ki je ki masa sannu da zuwa ba, balle kuma ki tarairaye shi ko kuma ki kai masa ruwa ya sha yadda zai jiƙa maƙogwaron shi ya ji sanyi. Ina kallo ba kya kula da shi. Jamila, kamar ba 'yar zamani ba, kin yi karatun zamani, kanki a waye yake, amma kuma kina abu kamar wata 'yar ƙauye. Yaran ƙauye ma a halin yanzu kansu a waye yake game da zamar aure. Abin nan da kike wannan shirme ne kawai. Ki kama mijinki, ki riƙe shi hannu bibbiyu. Allah ya kashe ya baki yaron zuri'ar gidan, yaro zuri'ar gidan Alhaji Nuhu zuri'a ne masu albarka. Bai kamata ki yi haka ba sam sam. ‘'Ya'yansa ‘ya'yan sutura ne da mutunci. Kin ganni nan shekara 15 ina aiki a gidan Alhaji Nuhu, wanke-wanke da shara, har Makka sai da aka kai ni da sauran gida, sauran masu aikin gidan, balle ke da kika auri ɗan masu gida wadda ake ji da shi a gidan. Za ki zauna kina haka? Ki kwantar da hankalinki, ki lashi arziki, iyayenki su huta. Wani ma wadda yake kusa da ke zai huta, balle ke da iyayenki. Jamila, kar ki sake da gidan nan. Allah ya miki arziki, ki watsar da wannan abubuwa mara kyau, ki kama mijinki a hannunki, ki kula, kin ji? Na ce mata, iya, na gode, Allah ya ƙara ƙauna, zan kula. Na yi mata godiya, ta ji daɗin yadda nake mata, ina ba ta girma sosai. Ta yi shiru zuwa tun zuwa wani lokaci ta ce, Jamila, ina son ki, kuma zan faɗa miki wata magana. Idan har kin ji maganan ɗin kuma, kar ki ce za ki tada hankalinki, ki nutsu sosai, ki san inda magana ta ta dosa kafin ki ɗau mataki. Jamila, ran da na fito, kin san na ce miki zan je gidan su Hajiya, Hajiyar Yusuf. Ina zuwa gidan na tarar da rikici, wai Yusuf zai ƙara aure. Hajiyansa ta ce bata yadda ba, shi kuma Alhaji ya ce masa bai amince ba, sai dai ya faɗa masa dalilin da yasa zai ƙara aure. Alhaji ya ce ya faɗa masa. To da ya faɗa masa matsalar da yasa zai ƙara aure, Alhaji ya amince ya ƙara aure. Na kalli iya na ce, aure kuma Yusuf zai ƙara? Iya ta ce, na ga alamar baki sani ba ne, shi yasa na faɗa miki yanzu, ba zan sanar da ke ba. Kuma na ga babu daɗi ki ga an shigo da kaya baki san mijinki aure zai yi ba, shi yasa kawai ne ma na yi tunani. Na rasa abin da zan ce ne, shi yasa kawai na yi kuka. Iya ta Yusuf ya cuce ni, ya gama da ni, wato daga yin aurenmu da wata ɗaya da ‘'yan kwanaki shikenan Yusuf zai ƙara aure. Dama ya aure ni ne don ya ci min mutunci. Iya ne ta rarrashe ni ta ce, Jamila, kuka ba naki ba ne, ba shi ne mafita ba. Ba zan faɗa miki gaskiya ba. Wayyo Allah, zan faɗa miki gaskiya Jamila, baki tarairayar mijinki. A wannan zamani suna son kula da su sosai. In baki kula ba matsala ne babba. To ke kuma baki kula da mijinki, dole zai auro wadda za ta kula da shi yadda yake so. Kuma ki abin da ya kamata, in ba haka ba za ki zama hoto a gidanki. Na ce iya, iya haka yake cewa ba na kula da shi, shi ya ce miki iya ba na kula da shi ne zai ƙara aure? Iya ta ce, ni dai kawai haka na ji yana faɗa, kuma haka ya faɗa wa alhajinsa ma, saboda rashin kula ne. Na ji daɗi sosai da ya rufa mini asiri bai faɗa musu dalili ba. Iya ta ce, Jamila, kin gani, za a yi wa miki kishiya, don haka ki kula. Idan ba haka ba kina ji kina gani Yusuf zai fata-fata da ke a gidan na da ke je wajen amaryansa. Zan je ƙauye, zan haɗo miki magungunan mata ki riƙa amfani da shi, amma gaskiya ki rinƙa kula da mijinki sosai, kin ji? Na ce mata, iya, na gode. Ranar da za a kawo min amarya, iya ta faɗa mini, ta ce, Jamila, yau da za a kawo miki amarya, mijinki ya faɗa miki ne? Na ce ya faɗa mini jiya. Ni kuma iya bata san ma rabon da na ga Yusuf tun ranar da ya dawo da yamma ba, da na je na yi masa sannu da zuwa ban ƙara ganin shi a idanuna ba. Kuma yana dawowa gidan, a nan ɗin ya ce kwana, a nan yake kwana duk sanda ya dawo. Ina jin motsin shigowarsa. Idan zai fita ma bayan sallar asuba ne na ji lokacin da zai fito. Na riƙe sirrin mijina, shi yasa kawai na ce da iya ya sanar da ni. Iya ta ce, Jamila, ki yi haƙuri, dole ne sai kin san halin namiji, idan ya ƙara aure dole sai ya yi rawar kai. Idan kuma aka kwana biyu sai ki ga komai ya yi daidai, saboda haka sai kin danna zuciya. Gashi an ce mahaifinta mai kuɗi ne sosai. Yarinyar ma a Saudiya take karatu, bata gama karatu ba ma katse ta aka yi da a mata aure. Na kalli iya na ce, to ina ruwana ni, duk kuɗin ubanta baya gabana, ko 'yar shugaban ƙasa zai auro ba zan hana shi ba, fata na dai mu zauna lafiya, kar a wulaƙanta ni. Iya ta ce shikenan. Nan ma kin yi gaskiya Jamila, Allah ya bada zaman lafiya. Na amsa da amin. Takaitacce kenan daga cikin littafin ƙanin mahaifina, littafi na huɗu.
Inda kuma duka-duka yanzu za mu shiga babi na ƙarshe, za mu shiga shafi na ƙarshe cikin babi na huɗu kafin kuma mu je babi na uku, babi na ƙarshe a cikin labarin ɗin.
Da daddare aka kawo amarya, muna zaune a ɗaki ni da dangin Yusuf muna hira, dangin amarya suka shigo da amarya ɗakina, aka mana faɗa mu zauna lafiya. Sun mana faɗa sosai, suka ɗauki amaryarsu suka yi ɗaki da ita. Yadda na yi tunani zan ga dangin amarya ba haka suke ba, mutane ne da suka san darajar mutum da mutunci, ba ruwansu da ɗaga kai. Wasu masu kuɗi haka suke, wannan kuma babu wulaƙanci, ban ga alamar za su yi ba. Aka kai amarya ɗakinta suka tafi abinsu. Da safe Bahijja ta shigo har ɗaki muka gaisa, a nan ne na ƙare mata kallo, fara ce doguwa amma dai tana da jiki sosai. Na ji daɗin yadda ta yi mini, na tambaye ta sunanta, ta ce mini Bahijja, ni ma na faɗa mata sunana. Mun jima muna hira da ita, ganin safiya ce ba su karya ba, na ce ta je ta haɗa wa ango abin karin kumallo, ta ce to, ta tashi ta tafi. Muna zaman lafiya da Bahijja, mai gida ne dai baya ce min uffan, ko gaishe shi ne baya amsa. Hakika wannan abin na damuna sosai, wadda kake zaune da shi domin shi baya ce maka uffan, to me amfanin zama a gidan? Gwamma ya sake ni kawai, in baya yi ya faɗa mini, sai na nufi gidan ubana, zai fiye min wannan zaman ɗin. Amarya Bahijja ta kama kwananta, ta gama kwanakinta 10 a gidan Yusuf, kullum a ɗakinta yake kwana. Bahijja mai hankali ce, ta ce masa, wai idan aka auri budurwa kwana nawa ake ne a ɗakinta idan tana da ‘yar uwan zama? Yusuf ya fahimci maganar da take, ce menene? Ta ce a'a, tambaya kawai nake, ina so in sani ne. Ya ce to budurwa kwana 7 miji yake a ɗakinta, bazaura kuma 3 yake yi a ɗakinta, sai ya koma ɗakin amarya. Bahijja ta ce to shine na ga yanzu kwanakin ka 10 kenan a ɗakina, me yasa ka ƙara kwanakin ɗin? Ya kalle ta ya ce kin gaji da ni ne kenan Bahijja ko kuma menene? Ba gajiya ne da kai ba, a'a, kawai bana so mu saɓa dokar Ubangijinmu ne. Ce wa'azi zaki min kenan? Bahijja ta kwantar da kai ta ƙara magana cikin nutsuwa da ladabi yadda zai saurare ta, tace Yusuf, bana so ka kauce hanya a dalilina, bana so ka saɓa wa mahaliccinmu a kaina, bana so Ubangiji ya fushi da kai akan hakan. Yusuf, ganin abin da nake maka kamar ba za ka fahimci haka ba ne, kamar za ka ga waye, idan na biye maka zaluntar ka nake, na ɗauka za ka yi adalci a tsakaninmu, shi yasa na aure ka. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ni ma idan ka mini haka ba zan taɓa jin daɗi ba. Yusuf, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, ka bi Allah da ma'aiki, ka yi adalci a tsakaninmu, ka zamo adali. Hakika maganganun Bahijja sun ba shi mamaki, bai taɓa tunanin Bahijja tana da hankali haka ba. Ya ji daɗin tunatar da shi da ta yi, ya ce da ana samun mata irin haka 'yan aljanna, da maza ba za su shiga matsalar rayuwa na aure ba. Yusuf ya ce na gode Bahijja da kika yi hakan, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. A ranar Yusuf ya bar ɗakinta, maimakon ya tafi ɗakina sai ya yi ɗakin sa ya je ya kwanta. A ranar da aka haka kwana ya yi bai yi bacci ba, yana tunani hakika yana so na sosai, to amma kuma me yasa na yi masa haka, na yaudare shi, gashi ya ƙara aure da abin da na yi masa, shi kuma ya kasa sake na. Wai shin ma ya kamata ma ya yi huce ne? Wani hukunci ya dace ya mini? Wata zuciya ne ta ce masa kar ya haƙura, ya nuna min kuskure na. A daren ranar kwana yana tunani. Ya kasance yau wata 2 kenan da aure na a gidan Yusuf, duk na bi na rame na susuce, sai ka ce ba Jamila ba. Ni kaina na rasa abin da ke min daɗi. In na zauna tunani, ni Jamila na gode wa Allah, da ana tunanin ma tunanin zan ji daɗi na yi aure gidan hutu, sai kuma gashi babu jin daɗi da kwanciyar hankali. A hankali Allah kan sauya min wasu abubuwa na rayuwa. Tun ina cikin wannan hali kuwa, halin ne kawai na ji ana sallama, na tashi domin in ga wanda yake sallamar. Ina leƙawa zan gani in na ce daɗi, da gudu na ji saujanta na rungume ta, oyoyo innata, yau ke ce a gidan? Inna ta ce Jamila, yau dai Allah ya yi zan ganki. Ta ce to shikenan. Ni inna na yi fushi, yau wata na nawa sannan yau kika zo gane na? Inna ta ce haba yar gidan inna, dai ba gashi na zo yau din ba. Jamila ta yi dariya suka shige ɗaki, ta kira mata ruwa ta sha, sannan ta je ta kira mata Bahijja suka gaisa. Ba an gama gaisawa ne inna ta yaba da Bahijja inda ta yi masu faɗa sosai, sannan Bahijja ta tashi ta koma ɗakinta. Kamar kin san ina neman ki ido a rufe inna. Gaban inna ne yanke ya faɗi, ta ce Jamila lafiya ko? Eh lafiya kenan, to an gode, Allah ya saka. Inna babu lafiya gaskiya, ki duba ki ga yadda na rame inna, kamar ba ni ce yarki ba. Koyaushe idan na kwanta bacci mafarkin ki nake inna, kina raina kwanakin nan, ashe babu lafiya.
Me yake faruwa? Tun da na ji an ce an miki kishiya, daga zuwanki gida ko shekara baki ba, jikina ya yi mugun sanyi, na san da matsala. Yusuf ɗin ne ya sauya miki? Jamila ta kasa magana sai kuka. Inna ta ruɗe sosai. Haba Jamila, daga zuwa wajenki ina murna kina murna sai ki sa min kuka. Kina so na ƙara zuwa wajenki kuwa? Cikin kuka Jamila ta ce, Inna, ina cikin ƙunci, ina cikin ƙunci ba kaɗan ba inna, ana ƙuntata mini, ni kaɗai na san halin da nake ciki. Inna ta ce, Jamila, share hawayenki, faɗa mini me yake faruwa. Jamila ta tsaye da kukanta, da ƙyar ta tashi a falon suka koma ɗaki suka zauna a bakin gado. Inna ta kalli Jamila ta ce, me ke faruwa? To alhamdulillah, domin jin abin da ke faruwa sai mu je zuwa a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu, babi na uku, kuma babi na ƙarshe a cikin littafi na huɗu, littafin Rahama A. Muhammad. Ni ko mai nishaɗantar da ku nake cewa mu je zuwa. Cikin sanyin murya da ƙarfin hali Jamila ta ce, Inna, iya sani na da ke kun bani tarbiyya, jama'ar gani za su yi shaida mu 'ya'yan tarbiyya ne gidanmu. Kun yi ƙoƙari wajen kula da mu ta kowace ɓangare. Babu wadda ta ja mana abin kunya tun daga kan mata har zuwa maza, babu wadda ya abin da za a riƙa kwatance da shi a gidanmu. Haka ne ko ba haka ba? Inna ta ce, haka ne Jamila, me ya faru? Inna, ke kika riƙe ni tun ina ƙarama, kika san halina, kika san komai nawa. Da kamun kaina na kama mutunci na, ba ma a gida ba, ba a waje ba. Ko a waje za a yi shaida ta, ba a gida ba. Ke kanki inna kin sani, samari ma ba su dame ni ba balle in kula su. Bare har a ce na ɓata wayona, bare tun da na wayo da hankali na ban taɓa iskanci ba. Wai sai gashi yau rana tsaka ana kira na da ‘yar iska, ban kai mutunci na gidan mijina ba. Inna, ban san me ba. Inna na jin haka ta dafe ƙirji ta ce, na shiga uku. Yusuf ne ya ce miki ‘yar iska, Jamila? Take inna ta rushe da wani matsanancin kuka ta ce, na shige zu. Jamila kuka take. Inna, dan Allah dan Annabi, idan kin san wani abin da ya faru da ni tun ina ƙarama ko wani yanayi, ki sanar da ni. Ina ganin idan da wani abin da ya faru da ni zai fi kyau in sani. Ina kallon abin kamar a mafarki. Dan Allah inna ki faɗa min, akwai abin da ya taɓa faruwa da ni ne, ko kuma an taɓa min fyaɗe ina ƙarama ne, ko kuma na zub da mutunci na ina ƙarama ne ban sani ba? A girma na dai na sani ban taɓa bari wani namiji ya taɓa riƙe ko da hannuna ba. Da wayona ban taɓa haka ba inna, amma ta ya za a yi Yusuf ya zo yana ce min ni fanko ce? Abin ya bani mamaki matuƙa inna, don Allah ki sanar da ni me ya faru da ni. Inna, kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni don Allah. Inna, idan kika min haka ba zan ji daɗi ba. In kika ki sanar da ni zan shiga wani hali. Ina so na san zargin da Yusuf yake mini ƙarya ne ko gaskiya. Idan ƙarya yake min, ba wanda ya taɓa mini fyaɗe ina ƙarama, to haƙiƙa ya aure ni ne dama don ya ci min mutunci. Kin ga zan san matakin da zan ɗauka. Idan ko ya kasance an taɓa min fyaɗe ina ƙarama, to sai in yarda Yusuf, sai in san matsayina a matsayina na budurwa, to zan iya yarda na cuce shi kamar yadda ya faɗa. Inna ta rasa abin da za ta ce, kawai sai ta kama kuka. Kuka yake take babu ƙaƙƙautawa. Hankalin Jamila ya daɗa tashi, tunda take da inna bata taɓa ganin ta yi kuka haka ba. Murya a raunana ta ce, don Allah ki daina kuka. Ganin hawa yana zuba a ƙasa tashin hankali ne a wajena inna. Idan wannan maganar da na faɗa miki ne ta tayar miki da hankali, ki yi haƙuri ki yafe ni, kuma na bar magana har abada ba zan ƙara ta da ita ba. Amma dai ina so ki taya ni da addu'a akan halin da nake ciki. Na tabbata ba zan taɓa samun farin ciki ba a gidan nan. Ki mini addu'a Allah min maganinta. Na ta dafa Jamila kana ta share hawayenta ta ce, Jamila, haƙiƙa yau ya dace in sanar da ke wani abin da ya faru da ke wadda baki sani ba. Kafin na faɗa miki zan fara da baki haƙuri, kuma ina so ki kasance mai haƙuri da dangana idan kika ji maganar da zan faɗa miki. Kar ki ce za ki tada hankalinki akan abin da ya faru. Abin da ake gudu da ya riga ya faru, ko ma menene tunda kika ga ya faru haka a rayuwa, to dama can haka Allah ya kaddara zai faru da ke kafin ma a san za ki zo duniya. Jamila, ki ɗauki abin da zan faɗa miki a matsayin ƙaddara. Dalili da yasa ban sanar da ke maganan nan ba, alƙawari ne kawai akan kar in faɗa ma kowa, shi yasa baki sani ba. Da sauri na ce, inna, waye ce kar ki faɗi wannan maganar? Inna ta ce,
Jamila, mahaifiyarki ce ta ce na mata alƙawarin kar in faɗa ma kowa wannan magana, kuma na mata alƙawari, na bar shi a cikin raina. Ko mahaifinki ta ce kar in faɗa masa saboda kar abin ya zama masa abin tashin hankali. Na yi sauri na kalli inna na ce, me yasa ummata ta ce kar ki faɗa ma kowa wannan maganar ɗin? Inna ta ce, akwai dalilin da yasa na ce haka. Ta bani amana, a halin yanzu kuma ba ya riga ya zama dole za ki sani. Akwai lokacin da kika ce mini kin san lokacin da mahaifiyarki ta rasu. Inna, haka ne, ba zan taɓa mance da wannan ranan ba. Idan ba za ki taɓa mantawa ba, ai kin san Buhari ƙanin mahaifinki. Mahaifiyarki ita ta riƙe shi tun da muka dawo Maiduguri da zama, shine yake hannunta. A ɗakinta komai nashi yake tare da yayanki Ahmad. Mahaifiyarki ta ɗauke shi tamkar wadda ta haife shi a cikinta, shi ma ya shiga jikinta sosai, ya kwantar da kai a wajenta, ya ɗauke ta kamar uwa. Shi ma mahaifinki yana ganin ɗan uwansa nan yadda yake, sai mai da shi kamar ɗansa. Mahaifinki da mahaifiyarki su ne suka zame masa uwa kuma uba. Komai Buhari idan ya samu zai raba wa yaran gida, amma ke naki na daban ne yake baki. Yana ji da ke sosai, yana kula da ke tun kina ƙarama, ya kasance yana kula da ke. Ganin Buhari yana miki wannan ne yasa kowa ya saki jiki da shi, babu wani abu, yana son ki, kina son shi sosai. Ko kowane lokaci kuna tare in yana gida, in baya nan in ya zo zaki ta ihu sai kin je wajen shi, sai ya ɗauke ki sannan ki shiru. An ce wai mai ɗawawa uwa kuwa idan ta ga mutum na kula da ɗanta sai ki ga tana jin daɗi, ta sake mishi, ta rinƙa gani babu wanda yake ƙaunarta sai wanda yake ƙaunar ɗanta. Haƙiƙa ni kaina na ji daɗin yadda Buhari yake kula da ke. Ashe ba haka ba ne, ba wai don Allah yake kula da ke ba, saboda moriyar kansa ne da wata manufa da take cikin zuciyar shi. Ba wanda zai ce Buhari na da mummunan hali a tattare da shi, babu wanda zai ce zai aikata abin da ya aikata miki. Buhari kowa yana yabon shi a cikin gidanmu saboda yana kyautata ma mutane har waje. A kullum kuma idan ya samu kuɗi to zai siyo tsaraba ne ya raba ma yaran gida. Yara suna jin daɗi da shi, suna murna da tsalle, suna faɗin Baba Buhari, Baba Buhari. Ya shaƙu da yaran nan sosai, amma naki shaƙuwar da ya yi ya fi na kowane yaro a gidan. Kwatsam wata rana da yamma mahaifiyarki tana neman ki za ta miki wanka da magariba ta kawo kai, tana ta neman ki bata ganki ba, gashi kuma bata ga Buhari ba, bata ga lokacin da ya ɗauke ki ba. Nan aka fara neman ki har maƙota ba a ganki ba. Kamar da wasa sai na ce, yaya ki duba mana ɗakin su Buhari ki ga ko tana wajensa. Na ce mata to. Ɗakin su Buhari a hanyar soro yake. Ta nufi ɗaki kai tsaye, tana zuwa bakin ƙofa kuwa ta yi sallama, bata ji an amsa sallama ba. Gashi kuma alamar akwai mutum a ɗakin, ga takalmi a bakin ƙofa. Ganin ta yi sallama ba amsa ba ne sai kawai ta shiga ɗakin. Shigar ta ke da wuya sai ta ga yadda aika-aikar masha'a da Buhari yake abin bakin gani. Ta iso wajen da sauri ta ce, Buhari da Anas, dama irin ta'asar da kuke aikata ma ‘yata kenan. Wannan dalili yasa kake ɗaukar ta? Buhari kun cuce ni, kun ci amana ta Buhari. Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai. Yanzu Buhari ka rasa yarinyar da zaka wulaƙanta a duniya sai ‘yar ɗan uwanka. Ya riƙe ka amana, kai kuma ka ci amanarsa. Ka ci amana, ka ci amanar zumunci, ka ci amanar Allah. Insha Allahu yadda ka wulaƙanta mini ya, kai ma Allah sai ya wulaƙanta ka kafin ka bar duniya. Za ku ga sakamakon abin da kuka aikata. Buhari da Anas ne suka maƙale a jikin bango, jikinsu na rawa. Kawai sai yaya ta yanke jiki ta faɗi somammiya. Su Buhari ko suna ganin haka suka fita da gudu suka bar gidan. Ni kuma ganin shiru shiru ne a ɗakin ɗin bata dawo ba yasa na bi ta. Ina zuwa na tarar da wannan mummunan al'amari, ke kuma kin kwanta a jikinta kina faɗin umma ki tashi. Ina ganin yaya a kwance a sume, na yi sauri na je na ɗebo ruwa na kwara mata. Da ikon Allah ina sa mata ruwa ta farfaɗo. Cikin kuka na tambaye ta abin da ya faru. Numfashinta na ƙoƙarin fita sama-sama ta faɗa min abin da su Buhari suka yi miki da abokin shi Anas, ashe sun jima suna aikata miki haka. Ina jin haka na ruɗe na kama kuka. Ya ta ce na yi shiru za ta bar mini wasiya, ta tabbata mutuwa za ta yi. Nan na ƙara ruɗewa ina ihu. Haka kuwa ta ce min ga amanar ‘ya'yanta nan, na baki amana gaba ɗayansu, kuma ga amanar Jamila ki kula da ita. Kin ga yadda sakaci ya ja mini.
Bana kula da ita, an wulaƙanta mini ita. Ban taɓa tunani Buhari zai wulaƙanta min ita haka ba. Don Allah Wasila, kar ki bar wannan magana ta fita, ko mahaifinta kar ki faɗa masa abin da Buhari da Anas suka yi ma 'yarsa. Kar ki faɗa, a ƙyale su da Allah, kansu suka yi wa, Allah zai saka mata amana. Zai saka mata. Wasila, ki kula da yarinyar nan amana. Sai da ya ta faɗa mini maganan nan gaba ɗaya, ta maimaita mini har sau uku. Kar na sake na faɗa ma wani wannan amanan. Ta kama hannunki ta danƙa a nawa, ta dunƙule su waje ɗaya. Daga nan kuwa ta ce, ga amanan ki nan, ga amana, ki kula min da ita, ki bata tarbiyya. Ina cikin haka kuwa, insha Allahu ya ba za ki mutu ba. A gaskiya a ranar na ga tashin hankalin da ban taɓa gani ba. Kuka ne kamar idona zai tsiyaye. Gashi abun yana ci na a raina. Yaya ta riga ta bani amana, ta ce kar na faɗa wa kowa. Daga nan na koma kamar wata mahaukaciya. Malam ya yi kuka kamar menene. Duk wanda ya tambaya dama ba lafiya ne, sai a ce lafiyar ta ƙalau. Gani kawai aka ta yanke jiki ta faɗi. Yanzu inna to kin ji Jamila, wannan shine takaitaccen abin da ya faru da ke. Yanzu inna dama abin da ya aikata mini kenan, shine kuma ya zo yake so ya sake tafiya da ni gidan shi, wato ya sake wulaƙanta min rayuwa, shi da abokinsa sai yadda suka yi da ni. Inna, ba zan taɓa yafe musu ba akan abin da suka mini. Su ne sanadiyar mutuwar mahaifiyata, sanadin da suka ja min gashi nan na kasa zaman lafiya da mijina. Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da Buhari da Anas. Inna ta kama kuka ta ce, insha Allahu kamar yadda mahaifiyarki ta roƙa, kafin su mutu za su ga sakamako. Yana gida, ya zo jiya ne, zan je na sanar da shi halin da ake ciki akan abin da suka miki. Ƙarfe 4 na yamma ya Awwal ya zo ɗaukan inna suka tafi. Inna ta dinga ɗaga mini hannu kafin ta min nasiha so kafin su tafi ta min nasiha, ta ce na bi mijina, kuma insha Allahu mijina zai sauko ya haƙura. Idan ya dawo na je na bashi haƙuri. Na ce mata to. Bayan zuwan inna da kwanaki 2, Buhari ya je gidan. Lokacin mahaifina baya gida, ya fita. Inna ta kira shi ɗaki ta masa magana akan gaskiya ba za ta yafe masa ba har duniya ta naɗe abin da ya mini. Hakika inna, da na san abin da ya faru da Inna, da na san abin da ya faru da ni kenan tun ina ƙarama, hakika da ba zan taɓa auren Yusuf ba. Da na faɗa masa gaskiyar abin da ya faru da ni tun ina ƙarama. Idan ya ga zai iya aure na, ya aure ni a haka. Idan ba zai iya ba, ya tafi. Allah ya kawo wadda zai aure ni a haka. Babu wadda bai san ƙaddara ba a kowane irin lokaci. Babu yadda zan yi, dole na haƙura. Ƙanin mahaifina ya ja mini. Inna ne ta ƙara min nasiha sosai kafin ta tafi, ta bani haƙuri. Na san abin da suka miki, da na san abin da suka miki ya yi tasiri a jikinki kuma sun yi ɓarna haka, da tun farko da na yi yunƙurin faɗa miki ko in faɗa wa mahaifinki abin da ya faru da ke. Amma lokacin da na yi yunƙuri, idan na tuno da wasiyar mahaifiyarki, wasiyar da ya ta bani, ta ce kar in faɗa wa kowa, shi yasa amana ta bani. Duk sanda na tuno da wannan magana, jikina yakan yi sanyi, nakan yi kuka ba kaɗan ba. Na ja bakina na tsuke, na ki faɗa wa kowa. Bayan ta koma gida kenan, ta kira Baba Buhari akan su yi magana abin da suka min tun ina ƙarama. Ta ce mishi yanzu gashi ya jawo mini ba mu zaman lafiya da mijina. Buhari ya yi mamaki sosai da ya ji wannan magana a bakin Inna. Ya ce, Inna, dama kin san maganar ne? Ta ce, na sani, kafin yaya ta rasu ta faɗa min abin da kuka yi wa ‘yarta kai da Anas. Ka cika babban munafuki mayaudari. Ku riƙa yi wa mutane alkhairi, ana muku kallon mutanen kirki. To insha Allahu za ku ga ƙarshen ku. Buhari ya kalli Inna ya ce, to ina so mu bar wannan magana a nan, daga ni sai ke. Kar ki ce za ki faɗa wa kowa, ko malam bana so ki sanar da shi. Inna ta ce, munafuki algungumi. Banda yaya ta riga ta bar min wasiyar amana, da tuntuni na tona muku asiri, amma yanzu halin da kuka jefa Jamila shi zai sa in faɗa wa kowa, kowa ya ji halin ku kai da abokinku. Inna, ina mai gargaɗin ki akan wannan magana, ki ja bakin ki ki tsuke, kar ki kuskura ki ce za ki faɗa wa kowa. Inna ta ce, insha Allahu sai na faɗa. Sai na faɗa, ɗan iska kawai lalatacce, duk abin da kai zan faɗa. Buhari ya tashi ya ce, shikenan, tunda kin ƙi ji ba za ki ki gani ba. Inna ta ce, insha Allahu sai dai in ga alkhairi. Ya fice yana girgiza kai. Inna ta bi shi da kallo tana yayyafa mishi baƙaƙen maganganu. Bayan tafiyar inna kuwa na kama rashin lafiya ne, bana iya cin komai, duk abin da na ci sai amai, duk na fita a hayyacina. Tun ina iya daurewa da iya tashi, amma aman har ya kasance bana iya wani abu.
Baya nan ina kwance, Bahijja da ta ga yadda na galabaita da yawa ne ta faɗa wa Yusuf ya kai ni asibiti, ya ce ba zai kai ni ba. Bahijja ta yi ta haɗa shi da Allah, sannan ya kira likita ya duba ni, suka zo har gida ya duba ni, ya gano dalilin rashin lafiyar nawa.
Muna nan dai a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu, babi na uku. Da kuma a babi na ukun, babi na ƙarshe, za mu je shafin ƙarshe yanzu.
A ci gaba da labarinmu na littafin Rahama A. Muhammad, littafi mai taken Ƙanin Mahaifina, likita ya gama gwaje-gwajensa ya ce masa, ina taya ka murna, matarka tana ɗauke da juna biyu, ba juna biyu wata 2 da 'yan kwanaki. Ina kwance na ji abin da likita ya faɗa, ban san lokacin da na tashi ba, na ce likita ka ƙara dubawa dai. Ba ciki nake da shi ba. Likita ya murmushe ce, Hajiya, ni fa ban yi ƙarya a binciken da na yi ba, na auna na gani kina da juna biyu wata 2 da kwanaki. Na riƙe kaina na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Likita ya sallame Yusuf ya zo wajena ya ce to yar iska, ki je ki nemo uban da ya miki ciki, domin ni ba ni ne wannan cikin ba. Yaushe aka yi daren da gari zai waye? Sau nawa na kwanta da ke? Sau ɗaya na kwanta da ke, sannan zaki ce min kina da ciki. To ciki ba nawa ba ne, ki je ki nema masa uba, amma ba da ni ba. Kuka na kama yi, wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba kai ba. Wani wawan duka da ya kamin a baki nan ya fara duka na ba kaɗan ba kamar jaka. Ko ihu na kasa yi saboda tsananin azabar da nake sha. Yana gama duka na yadda yake so ya rubuto min takardar saki ɗaya ya miƙa min a hannuna. Na amsa na duba jikina na ga jini na zuba ta ƙafafuna. Yusuf ko kallo na bai ba, ganin jinin da yake zuba a jikina bai tausaya min ba, ya fice ya bar ni. Nan kuma ya fice, na tashi in bar masa gidansa kar ya dawo ya same ni. Na ce ya mini afuwa gari ya waye na tafi. Misalin ƙarfe 3 na dare aka bugo min ƙofa. Inna ta ce babanmu ne ya zo ya buɗe. Tana buɗewa kuwa ta ga mutane da baƙaƙen kaya. Inna ta ja da baya ta ce a'uzu billahi. Dariya suka yi mutanen nan suka ce baba kin ga shaiɗanu ne da zaki ja mana a'uziya haka? Baba wajenki muka zo, mu baƙinki ne. Inna ta ce me yasa? Me ne muku? Yar tsohuwa da ni me nake da shi? Wani a cikinsu ne ya ce baba taurin kanki ne da kika yi mana yasa muka zo gare ki, tunda kin yi niyan tona mana asiri shi yasa muka zo mu gama da ke kafin ki tona mana asiri. Inna ta gane muryan wanda ya magana. Anas yanzu kai ne kuka zo da kai za a kashe ni? Mamaki ya kama su ga baki ɗayansu yadda Inna ta gane wadda ya maganar. Anas ya ce Inna tun da ke riga kin gane mai maganar to bari kawai in buɗe miki fuska na, in ya so sai ki kalle ni da kyau kallon ƙarshe. Inna ta yi salati ta ce Anas abin naku kenan har ya kai ga haka? Anas ya ce Inna kin ce sai kin tona mana asiri, to kafin ki tona mana asiri mu za mu gama da ke. Kin cika taurin kai, jama'a suna ganin mu da mutunci, za ki tona mana asiri a daina ganin mutuncin mu. Inna ta ce Allah ya tsine muku albarka da kai da Buhari, ba zan fasa tona muku asiri da abin da na yi niyya ba. Suka kece da dariya suka ce shikenan Inna, kafin ki tona mana asiri bari kawai mu aika ki inda ba za ki taɓa dawowa ba. Inna ta fara kalmar shahada sai da ta yi sau uku ta ce ina jiran ku. Ƙarar bindigan da suka ji ne yasa gaba ɗayansu suka firgita suka kalli juna sun razana ainun. Buhari ne ya sake bindigar ya harba ta sama. Wani daga cikinsu ya ce oga ya za ka mana haka? Ka firgita mu da yawa. Buhari ya kece da dariyar mugunta ya ce na harba ne don in ta firgita. Na yi haka ne don ta fasa tona mana asiri. Buhari ya matsa kusa da Inna ya ce Inna da fatan kin gane ni. Fuska a rufe, jikinta yana kirma tana rawa ta ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Buhari har da kai za a kashe ni? Lallai Buhari abinka ya shahara, wato har da kashe mutane kake Buhari. Kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Kana so ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kake wannan mummunan hali? Buhari kenan, to ka tuba ka koma ga Allah domin duniya ba matabbata ba ce. Buhari ya ce haka ne Inna, duniya ba matabbata ba kuma ba wa'azi na zo ki mini ba. Abin da ya kawo mu shi za mu yi kafin kiran asuba. Buhari ya ce Inna, dalilin da ya sa muka zo wajen ki shine kin ce za ki tona mana asiri, jama'a na ganin mu da mutunci suna mana kallon daraja. Ba wanda ya san halin mu sai Allah. Yanzu gashi kin sani kin ce za ki tona mana asiri, duniya ta san mu su waye. To Inna ki sani, ki janye niyyarki na tona mana asiri. Idan kika janye ba za mu kashe ki ba.
Idan ko baki janye ba, babu abin da zai sa ba za mu kashe ki ba, amma yanzu za mu gargaɗe ki ne. Duk ranar da kika sake kika furta wannan maganar, to ki sani kin gama kwana a duniya. Malam ko amma in kin ƙi ji ya rage naki. Ko shi malam ba mu amince ba. Yar tsohuwa mai ƙarfin hali ta kalli Buhari ta ce, Buhari kenan, to Allah ya tsine muku albarka duniya da lahira, insha Allahu ba za ku gama da duniya lafiya ba kai da Anas. Dama yanzu akan faɗa kawai kuka tayar da hankali, wato ba ku tsaya akan fyaɗe ba ma har da kisa kuke yi? To ku sani, a da bani da niyyar faɗa wa kowa mummunan halinku, amma yanzu kam tun da dai kuka ƙara nuna mini wani halin naku da kuke da shi, dole zan faɗa wa kowa ya san halinku. Suka kwashe da dariya baki ɗaya suka ce, inna wato ke taurin kai gare ki, ba za ki fasa abin da kika yi niyya ba. Gamawa da ke kawai za mu yi tun da kin faɗa mana gaskiyar ki. Inna ta ce, ko me za ku yi sai dai ku yi, ina jiran ku, bana tsoron ku, Allah nake tsoro. Na shirya mu tafiya, ina sauraron ku. Addu'a take yi, Allah ya sa da cika da imani, Allah kuma ya shirye ku in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ya yi maganin ku. Tun da aka harba bindigan farko, Malam Aliyu ya fito daga ɗakin shi a firgice, yana zuwa bakin ƙofar ɗakin Inna Wasila. Ya ga mutane da baƙaƙen kaya sun rufe fuskansu, ba su bari ya shiga ɗakin ba, suka sa wani daga cikinsu ya fidda shi saboda rashin imani. Suka ɗaure Malam Aliyu jikin bishiyar gida. Malam Aliyu yana kuka ya ce, ko me kuke so ku ɗauka, amma don Allah kar ku kashe ta. Ya ce masa, baba ba kuɗi muke buƙata ba. Malam Aliyu ya ce, na ce kar ku taɓa min kowa, kar ku taɓa min iyalina, duk abin da kuke so akwai. Suka ce ba mu buƙatar komai. Buhari ya ce, inna ban so in kashe ki ba, amma tun da kin yi taurin kai da yawa, yanzu nan zan cika miki aiki. Inna ta ce, ai Buhari kafin ku kashe ni zan sanar da kai wani abu ɗaya. Buhari ya ce, to sanar da wuri ina jin ki. Ta ce, ko kun kashe ni ba ku kashe ni ba, asirin ku kan zai tono, Allah ba zai rufa ba, zai tona muku asiri. Buhari, Malam ya maka halacci, ya maka komai, amma sai ka saka masa da tsiya. Ka yi sanadiyar mutuwar matar shi, sannan ka yi sanadiyar lalacewar rayuwar shi. Kai da abokinka Anas, tana gidan mijinta amma yanzu tana nan a wulaƙance. Kai ne sanadin komai. Duk halin da Jamila ta faɗa kai ne sila. Allah zai saka mata tunda kai ma 'yar mutane fyaɗe, ka wulaƙanta mata rayuwa, za ka yi wa 'yar cikinka fyaɗe. Insha Allahu, insha Allahu rabbi, kafin ka mutu za ka ga sakamako da yardan Allah. Inna za ta sake magana, wani daga cikinsu ya ɗaga bindiga ya maka mata a kai. Wani irin ƙara da ta yi ta zube a ƙasa, tana shure-shure tana ƙoƙarin mutuwa. A hankali ƙafafunta suka daina motsi, suka kalli juna. Buhari ya ce, shikenan Dambazau ka cika aiki, ba mu yi asaran bullet ɗinmu ba, gashi ta cika. Shikenan. Suka kalli inna wadda take kwance suka kwashe da dariya suka ce, ‘yar tsohuwa mai taurin kai, kin tafi sai ki je ki tona mana asirin, ana roƙonki Allah Allah kina wani dagiya wai ke sai kin tona. To ai ga irin ta nan, ga illar taurin kai nan da abin da ya ja miki ai. Allah sarki. Anas ya kalli agogon hannunsa ya ce, kai, ya dace mu bar gidan nan yanzu ƙarfe 4:30, kar lokacin sallah ya yi mutanen gidan nan su farga. Buhari ya ce, wannan haka yake, kar ma mu sha'afa asuba ta yi mana a gidan. Suka yi sauri suka fita. Malam yana ta roƙon su akan su kwance shi daga ɗaurin da suka masa. Har sun kai bakin ƙofar fita, Buhari ya ce da wani daga cikin su ya kwance shi. Ya je da gudu ya kwance Malam Aliyu, yana kwance shi ya fice daga gidan. Malam Aliyu ya shiga ɗakin Inna Wasila da gudu domin ya ga lafiyarta. Tana cikin ƙuryar ɗaki ya shigo ya tarar da ita kwance a ƙasa. Ya yi kanta da gudu ganin halin da take ciki ne ya je ɗebo ruwa ya zuba mata, tunanin ko su ma ta yi, amma ya ga shiru ba alamar za ta farfaɗo. Malam Aliyu ya kama kuka na cewa, shi kenan Wasila sun kashe ki. Me kika tsare waɗannan bayan Allah a duniya? Da ma ne suka kashe suka bar ki, da shi kenan. Ga shi ke da Habiba kun tafi kun bar ni a duniya, ina zan sa kaina da wannan rayuwar in ji daɗi? Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka ka ji ƙan Wasila ka gafarta mata. Allah ka sa ta huta, su kuma waɗanda suka mata wannan mummuna aiki, Allah ka hukunta su da gaggawa, ka tona asirinsu da gaggawa. Malam Aliyu a ranar kukan da ya bai taɓa yin irinsa a rayuwa ba, bai taɓa ganin abin da yake so, duk waɗannan abubuwa ya rasa su. Me yasa suka kashe Wasila, tsohuwan da babu ruwanta da kowa? Allah ka mata sakayya.
Gari na wayewa labarin mutuwar Inna Wasila ya baza gari, duk inda ka shiga maganar ake yi, an kashe Inna Wasila. Jama'a suna ta tir da Allah wadai da waɗanda suka kashe Inna Wasila, suna ta musu tsinuwa a wajen jama'a. Misalin ƙarfe 6:30 Jamila ta yi yunƙurin tashi don ta yi sallah, ta je idar da sallar asuba ta kasa tashi. Gashi jini yana ta zuba a jikinta, ta rarrafa ta shigo. Allah sarki, ta wanke jikinta sannan ta ɗauro alwala, ta sake janyo jikinta ta zo ta yi sallah. Ta daɗe tana addu'a tana kai kukanta ga Ubangiji. Da tausayinta ne yasa ne kuma na tattara nawa inawa nake cewa a nan na kawo ƙarshen littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na huɗu. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa a littafi na gaba. Kamar yadda na ɗaya da na huɗu suka zo muku tare, to haka na biyar zuwa ƙarshen ma tare za su zo muku. Ku yi haƙuri kawai, ƙarancin lokaci da yanayin aikina ne. Sai mun haɗu a ci gaban labarin ɗin.